Su shigo wannan tafiya. Sai muka ce to shikenan, bari mu haɗa wata ƙwarya-ƙwaryan al'amari a tattare da mu mana mai 5, 10, tun da an kawo, me ya kamata mu yi? Sai muka ce to bari mu sayi sabulai, bari mu sayi omo. Muka sa kuɗi a envelope 1000, sai mu kai ziyara asibiti na mara lafiya. Mun kai ziyara asibiti na maternity Malam Kuri Primary Health Care. Na biyu, mun kai Low Cost Division. Na uku, mun kai asibitin Madaki. Na uku, mun je mu tsangayun makarantar almajirai wanda muka tabbatar suna da voters card domin za mu ƙaru da su. Su ma mun kai musu sabulai da omo da waye. Duk yawan kayan da muka tafi da shi, ranka ya daɗe, wallahi sai ya gaza mana, an cire kuɗi a aljihun ciyama ya babbayar saboda wanda ba su samu ba, baya so ya ga wanda ba su samu ba. To wannan yana ɗaya daga cikin achievement da wannan ƙungiya ta ci. Kuma a ƙudurinmu yanzu inda muke so mu tasa, ranka ya daɗe, shine na zo maka da albishir. Albishir shine a cikin ƙungiyan Kiristoci na anguwan Barunde da na anguwan Nayinawa ƙarƙashin wakilcin gatanan Jamima John sun shigo wannan tafiya. Mun dawo da su tafiyar PDP, tafiyar Wazirin Adamawa 2023 insha Allah. Sannan kuma daga cikin zagayen da muke yi na ziyarce-ziyarcen asibiti, in Allah ya yarda yanzu babban
Wata ƙafar ƙafa uku, Allah cikin magabatanmu. Ƙafar ƙafa uku, in ta mutu zo, Allah sa mu cika da imani. Wanda bismillah da Fatiha da Ayatul Kursi, Allah ba mu nasara. Allah ba Atiku nasarar cin zaɓen nan. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika. Fatiha.
Mutane ma kaɗan ne. Ina maka magana wurin shekara 36 yanzu kenan. To wani lokaci na zo ni gidan man AYR, ina zaune muna taɗi, sai na ga an shigo da huluna da riguna. Sai na ga Ɗan Yaya, na ce, "A'a, wannan wani Ɗan Yaya ne?" Sai suka ce mini, "Ai Ɗan Yaya Atiku." Na ce, "A'a, to ai Ɗan Yaya ka abokina ne. Ya san da ku?" Suka ce bai, suka ce, "A'a, ai bai san ma da abu da ake ba." Na ce, "Kai, ina, wannan bai yi ba." A take na ɗauki hotuna na tura masa WhatsApp ɗin shi. Ya gani, na kira shi a waya muka yi magana, shi ya ce wallahi bai taɓa jin labari ba. Na ce to wannan gidan man majalisa na ne, tun ba wannan gidan man, tun ana car wash ake zuwa wannan wurin da yamma mu yi sallar magariba kafin mu watse. Saboda haka ga effort ɗin da suke yi, ya kamata ku san juna tsakanin kai da su. A take ya ga abubuwa kuma ya ji daɗin abubuwa. To daga baya sai na ji abubuwa suna ta tafiya, suna yin nisa, suna yin nisa. Wata rana na kira shi a waya, ya ce yana ganin abubuwa da yake faruwa, da Allah duk ran da ya zo shi Gombe yana so ya gan ku. To ya zo shi a baya can, amma ya zo shi a cikin crowd na siyasa ne. Wannan lokacin bai samu ya gan ku ba, sai yanzu da aka yi magana ya ce to yana so ya gan ku. Ɗan Yaya, wannan takaitattun mutane ne, domin team ɗin yana da yawa. In ban manta ba na tura maka list ɗin su, ta wurin 400 da wani abu. To wannan an ɗan gayyaci mutane ne 'yan kaɗan don su zo su gabatar da kansu a gabanka, ka san su, su san ka. Kuma wannan abun da suke maka ba wai suna yi don kuɗi ba ne. Domin tun kafin ka san su, sun sha wahala. Suna yin abu da kuɗinsu, su taimaka wa, su tallafa ma marayu, kuma su je su asibitoci, su je wurare da dama dai suna yi wannan da aljihunsu suke yi. Sai Allah ya san ta ya suke sourcing kuɗi, su ya junansu suke yi. Saboda haka da Allah Alhaji Ɗan Yaya, ina so wannan team ɗin ka riƙe su sosai. Yadda ka riƙe ni, su ma ka riƙe su sosai. Jama'a, assalamu alaikum. A ɗan mun uzuri, ina da wani abu da zan yi.
Abubakar Fada ya gaya maka manufan wannan ƙungiya da kuma ƙungiya abubuwan da ta yi achievement tun daga ranar da aka kafa ta har ta kawo, da kuma me za ta ɗora a nan gaba wurin hidimtawa tafiyar Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa 2023, insha Allah. Allah da
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi. Bisa yadda muka yi nazari, ganin yadda kake yi wa shi mai girma Atiku hidima, ɗan takarar shugaban ƙasa 2023, insha Allah. Kuma Wannan ƙungiya mun kafa ta ne don tallafawa marayu da ba da gudumawa marasa ƙarfi. Da ƙarfinmu muna ɗan iya bakin ƙoƙarinmu, ɗan haɗa kobo, taro, mai sisi, mai kobo, a ɗan haɗa mu je mu gudanar da abu da sunanka. Kuma ba don komai ba, saboda muna ganin cewar kai ɗin nan kana tare da shi, kuma akwai jajircewa da kake yi a cikin tafiyarsa wanda kai mun san baka san mu ba. Haka kawai muka gani cewa tunda kana tare da shi, mu za mu yi tafiyar nan, gwara mu saka a ciki, kuma ka ba mu gudumawa a ciki na harkan yanayin yadda za mu tafi da ita wannan ƙungiya ɗin. Akwai abubuwan da muke yi wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi riguna, muka yi huluna da sunanka. Duk mun san baka san da haka ba. To shi wannan bawan Allah, kamar yadda ya maka bayani, Kebi ya zo shi ya ji labari, ya ga abin da yake tafiya, ya ce a ya kamata ya sanar da kai. Mu mu samu yadda za mu yi mu sanar da kai ɗin ma mun gagara samu, saboda mun san ba mu da wani contact tsakaninmu da kai. To alhamdulillahi, yau dai gashi nan Allah ya sa ga mu ga ka. So muna so ka ba mu goyon baya a cikin wannan tafiya, ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Shi ciyaman ɗinmu gaskiya jajirtaccen mutum ne sosai, domin ya ba da ƙarfin tafiyar wannan ƙungiya 100 bisa 100.
Gaskiya ne.
Domin in babu irinsa, gaskiya ƙungiyar sai a hankali. Kuma gaskiya mutane su ganin hoɓɓasawarsa ya sa mutane suka ƙara himma a ciki, saboda dama can mai ƙoƙari ne. Kuma shi Atiku muna tare da shi 100 bisa 100, banda shi dukka daga sama har ƙasa PDP za mu yi shi, insha Allah. Daga sama har ƙasa muna nan za mu ci gaba da. To, a gafarce ni sakamakon abubuwan da yawa.
Tafe da shi na achievement ɗin da ta yi shine ba mu zauna kawai kara zube mun zauna wai mu ce a'a to shikenan, ai Ɗan Yaya support Atiku 2023 shikenan ba. A'a, me manufan wannan ƙirƙiran wannan ƙungiyar shine mu zo mu yi supporting, in muka yi supporting a yi succeeding.
Shine.
To ta ya za a yi succeeding, ranka ya daɗe? Sai mun tashi mun tsaya, sai muka ce to bari mai kwabo mai sisi a cikinmu nan duka, tun wasu suna, saboda su ma su san sun haifi ɗa da ya kawo musu wani abun alheri. Ba wani abu ba ne, ranka ya daɗe, sabulu ne da Omo da waye da waye, kayan gaba ɗayan aka yi packaging ɗinsa dai wanda mutum zai samu bai wuce na 1000 ba. In ya wanke kayan yaransa zai ga cewa ai bai taɓa cin wani moriyar siyasa ko da naira 100 ba, amma dalilin ka da dalilin mu zai ci albarkacin Wazirin Adamawa insha Allah 2023 kafin ya zama shugaban ƙasa da yarda za ta tashi. To wannan shine, ranka ya daɗe, zan kira.
Raine ta tun tana jaririya, ƙungiyar Ɗan Yaya Ambassador. Wato na farko dai ƙungiyar nan tun tana jaririya har ta zamo ta fara expanding, ta fara yaɗuwa dai har ta fara abun nan. Ƙungiya ce dai mai albarka, ko ba haka ba? Mun yi ta ne ko muna yi gudunmawa, muna ƙoƙari a cikin aljihunmu ne mu zo mu yi ta sayan abubuwa, muna ta kaiwa gurare ziyara, mu rarrabar, har mata suke cewa suna sha'awa akan cewa mu ɗin nan ba su taɓa ganin irin wannan ƙungiyar ba. Ƙungiyar da za ta zo ta yi entertaining ɗin mutane, ta zo tana rarraba musu abubuwa. Sai suka ce sun gode, sun gode, Allah saka da alkhairi. Daga ciki ma akwai wata ƙungiyar da ta fito, ƙungiyar wata mata, ta ce don Allah suna inviting ɗinmu, amma ni ban gaya wa chairman ɗinmu ba, da yake abun ya zo dai latti ne, ko ba haka ba ne? Amma dai in muka gama zan iya sanar masa akan cewa ƙungiyar tana neman mu akan cewa ta ji abubuwan da muke yi game da wannan abun. Da fatan muna godiya, Ɗan Yaya Ambassador, Allah taimake ka, Allah taimaki Atiku Abubakar. Allah ya ba mu nasara. Ƙungiyar da muke, Allah ka taimake mu, Allah ka biya mana buƙatunmu. Assalam.
Sunana Hassan Yusuf, AY in bracket. Alal haƙiƙa an ce in ce wani abu. To, lalle faɗan wani abu a irin wannan fili yana da wahala. Amma ganin cewan wannan ƙungiya tamu ɗin mai albarka, dole zan iya ƙoƙari dai in yi tsokaci akan insha Allah. To, Lalle ranka ya daɗe, yau ga mu ga ka. Shi harka ta tafiyan siyasa, ko ba ma siyasa ba, idan dai baka da mai gida, tana da wuyan sha'ani. To amma idan kana da reshen da ka kama, cikin ikon Allah ana samun nasara. To lalle mu dai yanzu faɗi komai a nan guduma, misali na hidindimun da muke ta yi ma wannan ƙungiya har ta kawo haka. Kai kana wani lokacin ka samu dama kana iya ganin wasu abubuwa daga ciki.
Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ranka ya daɗe, muna maka lale marhaban. Yau Allah ya haɗa mu da kai, Allah ya ƙaddari za mu gana bi iznillahi ta'ala. To gaskiya muna farin ciki da ganawan da muka yi da kai a cikin yau, kuma sakamakon wannan tafiya mai inganci na Ɗanyaya Ambassadors Atiku 2023, insha Allah. To alhamdulillahi ala kulli halin, muna gode wa Allah da ya ba mu iko a wannan rana da za mu gabatar da manufan wannan ƙungiya. Kuma Allah ya ba mu iko, ya ba mu jajirtaccen mutum mai inganci wanda zai tallafa mana mu ƙara ƙarfi akan wannan al'amarin. To a taƙaice ranka ya daɗe, muna miƙa saƙon godiya akan ƙoƙarin da ake mana iya daidai gwargwado, ana tallafa mana kuma muna farin ciki, musamman ta ɓangaren ka da kuma ɓangaren ciyaman ɗina, wato Alhaji Ahmad Yaya wannan Kunuwal. To masha Allah. To insha Allahu gaskiya mata dai kam ana tare da su 100 bisa 100 a anguwanninmu da sauran local government da duk dai muke ƙoƙari mu ga mun inganta wannan tafiya, kuma tafiya mai tsafta. Har ga Allah mutane suna tururi akan ɓangarenmu na PDP, sakamakon cewa a halin da ake ciki APC ta ba wa jama'a da dama wahala a cikin wannan ƙasan. A yanzu yanda kayan abinci ya yi tsada, yanda ɗan adam bai taɓa zato ba haka ya koma. A ce mudun fulawa yana komawa 1000 a cikin kasuwanni. Gaskiya mutane suna cikin wahala. To muna fatan Allah ya tallafa mana, ya ba mu ikon samun shugaba na gari wanda muna kyautata masa zato, insha Allah, Alhaji Atiku Abubakar 2023, insha Allah. In Allah ya yarda za mu samu sauƙin rayuwa bi iznillahi ta'ala, kuma muna lale marhabun da takarar da ya fito. Fatan
alkhairi. Wazirin Adamawa.
Mun yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Muka kasance a gabanka, ƙungiyarka ne ta samu ganawa da kai a yau. To alhamdulillahi, masha Allahu, mun yi wa Allah godiya bisa tallafi da ka mana a kan wannan tafiyar. Na farko dai muna baka haƙuri. Ba mu shawarce ka ba, ba mu nemi ganinka ba, muka kafa ƙungiyar nan a dalilin sunanka. Ba don komai ba, sai don son Wazirin Adamawa. Mun leƙa mun gani, kai kuma kai kake tare da Waziri. Irin jajircewan da kake yi na son Wazirin Adamawa, muka ga ya dace mu kafa ƙungiyar nan mu mara maka baya, ko ka sani ko baka sani ba, mu shiga lungu saƙo don mu nemi 'yan goyon baya masu ƙuri'a su zo su zaɓa mana Alhaji Atiku Abubakar.
Insha Allah.
A 2023 ya zama shugaban Saboda mu samu sauƙin rayuwa.
ƙasa. Wazirin Adamawa kenan.
Wallahi mutane suna cikin wani yanayin da ba a san ma irin wahalar da ake sha ba. Wallahi ko makabarta ka je, wallahi sai ka samu wanda yunwa ya kashe su. A 50% sun ɗauki 30%. Yunwa ne kawai da wahala, ba wani abu ba ne. To, idan Allah ya yarda, shi Waziri muna kyautata zato mutum ne jajirtacce, gogagge na kowane ɓangare. Shi ne wanda zai zo ya shugabanci ƙasar nan, ya tallafa wa 'yan kasuwa, ya tallafa wa 'yan siyasa, ya tallafa wa matasa, ya tallafa wa mata. Shi kaɗai ne muke gani yake da wannan hanyoyin da zai aikata mana wannan alkhairi a ƙasa.
Insha Allah. Dan uwanmu ne, namu ne ko hayi.
Ni ba zan kwatanta wannan ranar ba da daɗi da farin cikin da na ji, sai ran da aka ce Allah ya ba mu Wazirin Adamawa ya zama shugaban ƙasa.
An je an rantsar da shi. Lallai na san wannan daɗin kawai zai iya kawar da wannan kan.
Insha Allah.
In ba shi ba, gaskiya ni ban ga daɗin da zai sa ya kawar mini da wannan farin cikin da muka kasance da kai a yau. Ga ka ga mu, labarin ka muke ji, kai ma labarin mu kake ji kullum a social media ne. Tun lokacin da muka kafa wannan ƙungiya, wasu mutane suna dariya akan cewa wa'innan wahalallu ne. To bi iznillahi, duk abun da za ka yi, in dai tsakaninka da Allah za ka yi shi, to Allah zai taimake ka.
Insha Allah.
A cikin mu wanda muka kafa da su, wasu sun tafi, amma da suka ga Allah ya ɗaukaka abun, sun dawo. Wasu kuma wanda suke dariya da sun dawo sun shiga, wasu kuma wanda ba su san da abun ba, sun ji labarin, sun zo sun shiga. Har abun ya kai ga wasu 'yan fati suke sha'awar mu, suke kawo mana maganganu. Muka ce wannan al'amarin na Ubangiji ne. Mu ba don komai ba, ba mu kafa ƙungiyar nan don kanmu ba, mun kafa ta ne akan don al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Gombe baki ɗaya. APC ko ya za a yi, mu ba za mu shige ta ba.
Gaskiya ne, Chairman.
Mun zo ne mu ba da gudunmawarmu ta yadda za a ceci ƙasar nan ne. Saboda abun da APC ta shigar mu ga da hula, riga biyu da hula biyu, ko da wasu yaran ka da kake tafiya da su za ka iya da ba su, su tabbatar da cewa.
Amin, Chairman.
Ku yi shake hand, ku yi shake hand. Yawwa. Bari a ɗauka.
Allah ya sa mu gama lafiya. Sa mu gama lafiya. Allah ba mu nasara. Yawwa.
Kar hannu ya yi yawa, kar hannu ya yi yawa. Ɗan Yaya Ambassadors for Atiku 2023, insha Allah. Sai ta gaban akwai logon PDP kuma.
Amin, malam.
A yi shake hand.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Yawwa, an gane kashi sama sama kaɗan.
Da farko babu abun da zan fara da shi sai nuna godiya tare da farin ciki ba ɗaya ba, ba biyu ba, tun ran da na fara ganin wannan hoɓɓasa da ake yi. Alal haƙiƙa babu ɗan adam da zai ga an karrama shi ba tare da ya san mutanen ba. Haka kawai bantatan ka ga mutane sun nuna maka ƙauna, suna yin abu don kai. Wannan ko in ce na gode ko ban ce na gode ba, duk ɗan adam ya san da cewa wannan abun farin ciki ne, dole mutum zai yi farin cikin wannan. So na farko shine, ina yi muku godiya game da irin wannan karramawa da nuna mini gata da kuka yi, wanda ba tare da na ɗauki ko naira ɗaya na bayar ba, ƙauna ce kawai, wanda da na ga abun sai na ce faɗuwa ne ya zo daidai da zama.
Insha Allah.
Ma'ana abun da nake nufi shine, duk ɗabi'arka, in Allah ya yarda sai ka samu wasu sun tashi da irin ɗabi'anka da tarbiyyanka, Allah ya haɗa ku.
Insha Allah.
In Allah ya haɗa ku kuma ba a san me za a zamo gaba ba. Dukanmu nan babu wani renanne, mutum yana jin ya rena kansa, to daga yanzu ya ajiye. Shi Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukaka wadda ya ga dama, wadda ba ka tsammanin gobe zai dawo wani abu, gobe zai dawo wani abu. Dan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Shi annas ya faɗa, ko da yake ba wa'azi muke ba, filin siyasa. Ya ce kwanuka yana canja su tsakankanin mutane. So abin da nake nufi shine, kada wane ka rena kanka, kada ni in rena kaina, kada madam ta rena kanta, kada Hajiya ta rena kanta. Gobe daga cikinmu ne za ka ji wane ne gwamna, wane ne ɗan takarar ɗan majalisa. Shi yasa da na gan ku na ce ku sani cewa fa nan Gombe ne gaba ɗaya ta haɗu a nan. So don haka abin da nake nufi da cewa halinmu ya zama ɗaya, tun da muka tashi muka shiga siyasar PDP, na shiga PDP tun 2001 na shiga PDP. Sanadin dawowa na daga Abuja na dawo garin nan kenan. Na zo siyasar Shehu Turaki, mai yawa sun san shi, lokacin ana Baba Mai Tebul.
Ƙwarai kuwa.
Sai kuma Ɗanjuma Goje, lokacin zai tsaya takarar gwamna a nan Gombe kenan.
Can na bar kasuwanci na, ban buƙaci naira ɗaya a hannunsu ba. Kamar yadda ku kuka tashi kuke ta gwagwarmaya, ba wanda ya nemi naira na, ba wanda ma ya ganni, wani ma bai san ni ba. Kuka tashi kuka ce za ku yi hoɓɓasan ku da sunan Ɗan Yaya. To sai in ce kaman layinmu ne ya zama ɗaya, wanda ina hanga mana kuma gobe za ku ga mu za mu riƙa controlling Gombe. Abin da nake nufi shine, tunda dai halinmu ya zama ɗaya, kar dai a ce wa'azin ake yi. Wani ya zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce, "Yaya zan yi mutane su so ni?" Abin da ya fara faɗa masa, ya ce, "Ka guji abun hannun mutane, sai mutane su so ka." To tun da na tashi nake siyasa na, na yi siyasan Shehu Turaki, na yi siyasan Goje, na zo na ci gaba da siyasa har rana ita yau da muke siyasan Waziri. Ban taɓa neman naira ɗaya a wajen kowa ba. Gaskiya. Ba mahalukin ɗan siyasan da zai buɗi bakinsa ya ce ya ɗauki 1 kobo ya bani. Ni culture na, ina duba cancanta.
Gaskiya ne.
Wannan shine al'ada na kenan. Ina duba cancanta. Cancantar da nake dubawa shine ya sa na kula da cewa a bana ya cancanta mu yi Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Saboda shi ya fi kowa cancanta idan kun duba yanayin da muke ciki a Najeriya da kuma yanayin da muke ciki a North Eastern part of Nigeria. Duk wanda yake tafiya yana kallon bala'o'in da muke fama da shi. Ga bala'in insecurity, ga hanyoyinmu, duk matafiyi ya sani, za ka tashi ka tafi Bauchi, bana hanya ya yanke. Za ka tafi hanyar Kano, kwanan nan an yi lokacin da sai an zagayo ta Biu, ba Biu ba, me ake cewa, ta Yobe, sannan a shigo garin Gombe. Nan daga hanyar Dukku zuwa hanyar, daga nan zuwa Dukku, gada ta yanke. To wallahi tallahi wannan abun duk yana faruwa ne saboda ba mu da namu a wajen. Don haka ina roƙonku gaba ɗayanku, yadda dama hakan kuka ɗauka cewa kun ɗauka kaman yaƙi kuke yi ma Najeriya, yaƙi kuke yi wa arewacin Najeriya, yaƙi kuke yi wa North Eastern Nigeria, Nan namu kenan.
arewa maso gabas. Arewa maso gabas.
To mu tabbatar mu ƙara jajircewa, idan mun yi, mun yi wa kanmu, mun yi ma 'ya'yanmu da jikokinmu. Saboda ina tabbatar muku daga bana nan sai ka ji an ce maka babu hanyar da za ka je Kano. Ɗan Gombe ba inda zai fita. Duk kwarurukan nan za su yanke. Yanzu za ku taɓa tsammanin cewa a ce muna da shugaban ƙasa namu, a ce gadodinmu nan duk sun yayyanke, a ce ba a gyara ba? Zai wuya. So haka mu natsar da hankalinmu, mu wayar da mutane cewa har abada fa naka sai naka, naka sai naka. Su a wajajensu dukkansu kowa ya yi mulki yana taimakon wajensa. Amma mu tun da aka tashi babu wani namu. Amma dai bana muna kyautata zaton in har yadda kuka tashi kuke kashe dukiyanku, wane ma ya kashe nasa, to muna kyautata zaton insha Allahu za mu kai nasara.
Insha Allah.
Sannan haɗin kai da kuka yi, kuka dunƙula kanku waje ɗaya, to wannan ba ƙaramin nasara ake tsammani ba.
Insha Allah.
Duk inda aka ce maka mutane da dama sun haɗa kansu, to karya su yana da matuƙar wahala. Don haka ina mana fatan alkhairi, ina kuma ƙara jaddada muku mu ci gaba da jajircewa akan wannan abu. Idan muka yi, mun yi wa kanmu. Sannan albishir na biyu da zan faɗa shine, bayan ci gaba da za mu samu wa area mu da Najeriya gaba ɗaya, idan Allah ya sa muka zaɓi waɗanda muka sa su a gaba, shine mu sani mu ma gaba ɗayan mu, mu sani gaba ɗayan mu, mu ma za mu haɗa kanmu daga nan, za mu haɗa kanmu daga nan, insha Allah mun ƙulla zumunci kenan dukanmu. Dama an yi WhatsApp group ko? To ya kamata mu riƙe wannan zumunci, kada mu taɓa yanke wannan zumunci. Kowa zai amfani ɗan uwansa. Kar ka rena ni don ni ɗan kasuwa ne, gobe za ka ji ka ce ina da kamfanin furniture, kana buƙatar ɗanka zai koyi furniture. Kar ka rena ni. Kar in rena ka, gobe Allah zai dawo da kai wani abu. Sannan yadda na gaya maka kuma shine, idan muka riƙe wannan ƙungiya da kuka yi ƙoƙari a kanta, gaba za mu mata rijista, za ta dawo ya zamo ɗaya kamar yadda na gaya maka. Tun da nake siyasa ban taɓa neman naira ɗaya a wajen wani.
Gaskiya ne.
Wannan ina ƙara maimaitawa, ina ƙara jaddadawa. To mu yi wannan tarbiyya ɗin. Idan muka tashi da wannan, nan ne muke da bakin magana, za mu tsaya wa mutum mu ce mun zaɓe ka kuma ka yi, kuma muna buƙatan a taimaka mana a gefe kaza, a gefe kaza, kuma za a taimaka. Saboda dama ba a sallame ka ba. Kamar yadda yanzu kuke ta gwagwarmayar nan, ba wanda ya isa ya ce ya fidda wani abu ya baku ya sallame ku.
Gaskiya ne.
Mun yi abu ne tsakaninmu da Allah. Yadda na gaya muku haka tarbiyya na yake, shi sa Allah ya haɗa mu da ku.
So ina tabbatar muku wannan ƙungiya za mu ci gaba da inganta ta, za mu raya ta ko da siyasa ko ba siyasa, za mu dawo da ita wata ƙungiya mai kama da mu ce ƙungiyar cancanta. Za mu dawo da ita ƙungiyar cancanta, wanda duk ya cancanta ko a me ya tsaya takara, za mu mara masa baya, za mu kashe dukiyarmu.